Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Littafin Dr. Muhsin, kashi na 13. Bismillahirrahmanirrahim. An yi aurensu da wasu shekaru, amma har zuwa wani lokacin Allah bai ba su haihuwa ba. Sosai Hajiya Mariya da mahaifiyarta Balaraba suka shiga damuwa, don sun san idan har Mariya ba ta haihu ba a wannan gidan, to tabbas Alhaji Muhammad sai ya ƙara aure. Hakan ce kuwa ta kasance. Wata rana kwatsam business ya kai Alhaji Muhammad Sudan, inda yake wakiltar mahaifinshi Alhaji Abubakar akan wata muhimmiyar tattaunawa da za a yi da wani kamfanin takalma na ƙasar Sudan. Sosai ya ga tarba ta mutunci da karramawa. A wannan lokacin kamfanin mallakar Sarki Abdulkarim ne, don haka a gidan sarki aka sauƙi Alhaji Muhammad. Fat guda aka bashi har na tsawon sati ɗaya, inda Ummi ita ce ke kai masa abinci da abin sha. Sosai ya ji daɗi ganin yarinyar bata da matsala, ga natsuwa da tarbiyya. A ranar da zai tafi ya nuna Sarki Abdulkarim yana da ra'ayin a bashi auren Ummi, duk da ba ɗan ƙasar su ne ba. Haka Sarki Abdulkarim ya sanar da mahaifiyarsu, wato Hajiya Aishatu. Inda Ummi ta ji labarin, wani sabon farin ciki ya kama ta, don har ga Allah tunda ta ga wannan baƙon zuciyarta ta kamu da ƙaunar shi. Ashe Allah ya sa rabanta ne. An ce 'yan Najeriya baƙaƙen fata ne, amma shi ta ga kamar ba ɗan can ba, kasancewar da yaren Turanci yake yi masa magana, hakan ya sa ba su taɓa ji yaya Hausa ba. Kafin Alhaji Muhammad ya tafi, sai da suka tattauna komai akan da zaran ya koma gida za su zo da 'yan uwan shi a ɗaura aure. Tun yana can ya sanar da Hajiya Kaka, sosai ta ji daɗi don tana so ta fara ganin 'yan jikokinta. Bayan Alhaji Muhammad ya dawo, Hajiya Mariya ta samu labarin ƙarin auren da zai yi. Aiko ranar hauka ne kawai bata yi ba a gidan. Sosai ta yi ta masifa tana cewa ai Hajiya ta saka shi ƙara auren. Haka ta yi ma Hajiya Kaka rashin kunya da Alhaji Muhammad ya ce zai sake ta, ta hana shi saboda ba ta so zumuncin su ya ɓaci. Aiko su Hajiya Mariya da mahaifiyarta Balaraba ba zama, wai an saci zanin mahaukaciya. Haka suka yi ta yawo cikin garin Katsina da ƙauyuka suna raba malamai da bokaye kuɗi don ganin an lalata maganar aure, amma abu ya gagara. Wasu idan sun je sukan sanar da su gaskiyar cewa aure babu fashi sai an yi shi. A ƙarshe dai dole suka haƙura aka ɗauro auren Ummi da Alhaji Muhammad. Haka aka yi ta fafata, yau da daɗi gobe ba daɗin. Har Allah ya ba Ummi cikin Muhsin. Tofa a nan Ummi ta sha baƙar wahala, don hatta abinci sai a faɗin Hajiya Kaka ta koma tana ci, saboda Hajiya Mariya sun sha alwashin ganin sai sun zubar da wannan cikin. Cikin ikon Allah, ranar da cikin ta ya cika wata 9 da kwana 9, a ranar da daddare naƙuda ta kama ta. Allah ya sa Alhaji Muhammad a ɗakin ta yake. Cikin gaggawa ya fitar da mota suka nufi wani private hospital, aka anshe ta. Cikin awa ɗaya ta haifo ɗanta kyakkyawa mai kama da Larabawa. Sai da asuba aka sallame su suka dawo gida. Da safe ya buga waya ƙasar Sudan ya sanar da su, sun yi farin ciki da jin daɗin wannan albishir. Wayyo Hajiya Mariya, ina wuta ta saka Ummi da jaririnta, saboda takaici har kuka sai da ta yi. Haka dai ta daure har ranar suna ta zagayo, yaro aka raɗa mai suna Muhammad Abubakar, amma suna kiran shi da Muhsin, kasancewar sunan babansu ne. Kasancewar sunan babansu Alhaji Muhammad kenan. Sosai Ummi take samun kulawa daga fannin Hajiya Kaka. Ga su Jafar, Yusuf da Aliya suna ƙaunar Muhsin, sai dai kwata-kwata ba su shiri da Ahmed saboda yadda yake yi mata rashin kunya, ko ɗanta baya ɗaukar shi. Ƙanin mijinta kenan. A lokacin Aliya ta ƙarasa secondary school ɗinta, inda ta samu miji ɗan abokin kasuwancin Alhaji Abubakar ne. Haka aka ɗaura aurensu. Ta tare a gidanta da ke unguwar Filin Samji. Haka su ma Jafar da Bishir, kaka ta tura su ƙauyen Kanta suka samo matan aure, don ta ce ba za ta bari su ƙara yin aure a cikin Katsina ba, gwamma su auro danginta su ma su zo su ci arziki. Haka Jafar ya auro Zinatu, wacce suke kira da Mama. Mama kenan, wacce 'yan mata da samarin gidan suke a fat ɗinta, ita ce matar Uncle Jafar. Shi ko Bishir ya auro Bintu, wacce suke kira da Momi, Momi matar Uncle Ahmad kenan. A lokacin Aliya sau biyu tana yin ɓari na ciki, daga nan Allah bai bata haihuwa ba har tsawon wani lokaci, inda zuwa sannan matan su Uncle Jafar da Uncle Ahmad sun haihu. Matar Uncle Jafar, Mama kenan, ta haifi ɗanta namiji mai suna Faruk. Kun gano mahaifiyar Faruk kenan. Sai Bintu, Momi kenan, matar Uncle Ahmed, ta haifi yaron ta ya ci sunan Jafar. Tserayyar su da Faruk bata da yawa, hakan yasa suke kamar sa'annin juna, inda Muhsin ya ba su kusan shekaru 2 a haife, don shi Muhsin a lokacin yana gudun gudun shi ko ina.
Sai matar Uncle Bishir da suke mazauna Lagos, suna da yara guda biyu. Bishir shine babba, wato ya ci sunan mahaifin shi, sai ƙaramar Fatima wacce ta samu sunan Fatima wacce ta mutu, diyar Hajiya Kaka, baya da wasu shekaru. Haka rayuwa ta ci gaba da juyawa, inda Aliya ta haifi ɗiyanta mace mai suna Hindatu da Saifuddin. A kuma wannan shekarar ne Allah ya yi ma mahaifinsa Alhaji Muhammad rasuwa, wato Alhaji Abubakar kenan, wato Alhaji Muhammad Abubakar kenan, mijin Hajiya Kaka. Alhaji Muhammad Abubakar kenan. Sosai wannan familin suka ji wannan rasuwa, don Alhaji Abubakar mutum ne na mutane, su kansu 'yan ƙauyen Kanta sun ji ba daɗi, don Alhaji Abubakar ya gina masa islamiyoyi da masallatai, ya wadata su da ruwan famfo, don haka sun yi jimamin rasuwar wannan tsohon tare da yi mashi addu'ar samun rahamar Ubangiji. To, ni ma na ce Allah ya ji ƙanshi ya sa ya huta, Allah ya ji ƙan dukkanin musulmai da iyayenmu da kakanninmu. Zuwa wannan shekarun Muhsin ya fara zama saurayi, gidan kuwa ya ƙara samun ƙaruwar iyali, inda mama matar Uncle Jafar ta ƙara haihuwar yara biyu. Bayan ta yaye Faruk ta haifi Aliyu da Ruƙayya, sai ƙaramar su Aminatu. Matar Uncle Ahmad wato Momi kenan, bayan ta yaye Jafar ta ƙara haihuwar Nura da Ismail, sai ƙaramar su Safna. Sai Uncle Yusuf shi ma Hajiya Kaka ta tura shi ƙauyen Kanto inda ya auro Anta Hajara a cikin dangin mahaifiyar Hajiya Kaka kenan. Bayan auren su ma Allah ya ba su yara guda uku, wato Sadiq, Halimatu sai Auta Khadija. Haka wannan ahali suka ci gaba da rayuwa. Wani lokaci akan haihu amma sai yaron ya mutu, musamman Ummi, dan bayan ɗanta Muhsin ya fara zama saurayi kusan sau uku ta haihu amma yaran ko suna ba a yi suke mutuwa, wasu ko kwana biyu ba sa yi, hakan yasa suka ɗan tsagaita haihuwar. A lokacin Hajiya Mariya ta ɗauko wata ɗiyar ƙanwarta a matsayin riƙo mai suna Amira. Ina fatan kun fahimci Amira ba haifaffiyar gidan ba ce, ɗauko ta aka yi riƙo. Jikar Balaraba ce mahaifiyar Hajiya Mariya. Ba wanda ya yi yunƙurin hana ta saboda ana ganin hakan zai iya ɗebe mata kewar rashin yara da bata da su. Da haka ita ma Amira ta zama 'yar gidan, don hatta ɗinki idan za a yi masu to gaba ɗayansu ake yi. To duk cikinsu Amira ita ce kamanninta suka ɗan bambanta da iyalan gidan, duk da ita ma jinin Hajiya Kaka ce. Bayan wasu shekaru Allah ya ƙara ba Ummi ciki, wanda ya ƙara haddasa ƙiyayya tsakaninta da Hajiya Mariya, domin ƙarar take nuna ba ta son cikin da ke jikin Ummi, amma da yake Ummi ma abuciyar haƙuri ce sai bata damu ba, illa dagewa da ta yi tana ƙara neman tsari daga makircin Hajiya Mariya. Lokacin da cikin ta isa haihuwa ta haifo santale diyar diyarta mai kama da Muhsin, ranar suna aka raɗa mata Laila. Sosai Muhsin yake ƙaunar Laila, duk da lokacin yana karatu a Sudan a shekarar shi ta farko kenan. Tun Muhsin yana yaro ya riga da ya fahimci Hajiya Mariya da mahaifiyarta Balaraba ba su ƙaunar wannan familin nasu. Tun daga lokacin ya saka buri a ran shi na san yana so ya zama cikakken soja. Haka ya ɗauki karan tsana ya ɗaura a Amira, don tun farkon zuwan ta gidan take bala'in ƙaunar Muhsin. Shi ko gano hakan da ya yasa yake ƙara tsanarta, wanda kowa da ke cikin wannan estate ɗin ya tsana tsanar da yake yi ma Amira. Ta sha sanar da Hajiya Mariya ita dai tana ƙaunar Muhsin, ta taimaka mata don ganin ta aure shi. Haka Hajiya Mariya za ta kwantar mata da hankali akan komai rintsi komai wahala sai ta mallaki zuciyar Muhsin. Haka yasa Amira take jin kanta yana ƙara girma, don ta san in har ta mallaki Muhsin to ta kere ma ƙawayenta a komai, domin Muhsin miji ne na nuna masa. Tun bayan Muhsin ya kammala karatun shi na secondary school a nan wata private da ke cikin garin Katsina, sai Alhaji Muhammad ya nema mai admission a University of Sudan. Makaranta ce da take tafe da tsarin addinin Musulunci, sannan kuma ga tsarin ilimin zamani. A bisa alfarma da Hajiya Aisha ta nema na a bata Muhsin ya zauna tare da su har zuwa lokacin da zai kammala digirin shi na farko. Haka kuwa aka yi abin ga masu abin. Dandanan cikin lokaci kalilan aka kammala komai, Muhsin ya ɗaga ƙasar Sudan inda zai fara karanta fannin tiyata, amma a ƙasan zuciyar shi ra'ayin aikin soja ne a ran shi. Haka duk matasan gidan suka duƙufa a fannin karatun addini da na zamani, domin Hausawa na cewa ilimi gishirin zaman duniya. Muhsin hankalin shi kwance a ƙasar Sudan karatu yake babu kama hannun yaro, duk da yana fuskantar tsangwama daga ɓangaren Gimbiya Zulaihar, amma hakan bai sa yayi wasa da damarsa ba, don Gimbiya Zulaihar akwai wulaƙanci. Shi ma Sarki Abdulkarim zaman haƙuri yake da ita. Bayan Kammala digirinsa, inda da ƙyar su Hajiya Aisatu da Sarki Abdulkarim suka bar Muhsin ya dawo ƙasar shi ta haihuwa, domin ranar da za su ƙarasa karatunsu sai da 'yan Najeriya suka je. Kama daga daɗin shi da Ummi, Jabir da Faruk da ƙanwar shi Laila. Bayan sun je aka sha hidimar yaye ɗalibai kafin suka tarkato suka dawo gida. Bayan dawowar shi da wasu watanni result ɗin shi ya fito, haka ya amso sosai, result ya yi kyau. A nan ya nuna ma daɗin shi ra'ayin shi na son zaman sojan sama. Da farko Abba ya nuna rashin amincewa, amma ganin yadda Hajiya Kaka ta cije akan ya bar shi yayi ya sa ya haƙura. Watanni 9 suka ɗauka a Kaduna suna gudanar da training. Wani lokacin Muhsin sai yayi kamar zai gudu saboda tsabar wahalar da ake ba su, amma idan ya tuna da burin shi sai ya ji zai iya juriya kowace irin wahala ce. Cikin ikon Allah, bayan dawowar su Muhsin da wasu watanni aka fito da list na waɗanda suka samu aikin soja. Sunan Muhsin shine na farko. Sosai yayi farin ciki har ba zai iya misaltuwa ba. Farkon fara aikin shi Abuja aka kai shi. Kafin daga baya a shekarar 2017, bayan an kammala gina barrack ta Daura, aka dawo da shi da wasu nan, cikinsu kuwa har da Muhsin. Back to story. Yauwa, mun dawo labari kenan. Tunda Muhsin ya figi motar shi a guje ya bi ta gaban su Faruk da yake riƙe da hannun Siyama yana faman rarrashin ta. Ganin irin gudun da yake yi yasa hankalin Faruk ya ƙara tashi, dan ya san an taɓo soja. Tunda ya ga bai tanka ba ya san ran shi yayi mugun ɓaci. Faruk a zuciyar shi ya ce, tabbas akwai matsala dai, idan har Amira ta yi gigin zama da Muhsin to wata ran yana iya hallaka ta. Suna shiga fat ɗin Hajiya Kaka ya zaunar da Siyama saman kujera yana share mata guntun hawayen da ke saman fuskarta. Wayar shi ya ciro daga aljihun shi ya fara ƙoƙarin kiran wayar Dr. Muhsin. Jin an ce a kashe take yasa yayi saurin duban inda Hajiya Kaka take zaune tana jin tasbaha. Ita ma duban shi tayi ta girgiza mai kai. Shiru ya yana tunanin irin matsalar da ke kunno kai a wannan ahali nasu. Shi ko Muhsin tun da ya haura da motar shi saman titi unguwar Kwaɗayi yayi saurin kashe wayar shi, dan ya san tunda Faruk ya fitar shi to ba makawa sai ya kira shi waya. Dare gidansu abokin shi ya nufa, Namir. Ya nufa. Da sauri yake faman danna hon wanda ya saka mai gadin saurin buɗe gate ɗin ba tare da ya shirya ba. Ganin abokin Lamir ne ya sa ya ɗaga mai hannu. Shi ko gogon naka bai san ko yana yi ba, ya danna hancin mota cikin farfajiyar gidan. Ko da ya buɗe, da sauri ya nufi faɗin Lamir saboda jin wani zazzafan zazzaɓi yana neman rufe shi. Cikin dauriya yake kamo leɓen shi na ƙasa yana tauna shi da ƙarfi duk don ya samu sassauci. Amma ina, ko knocking bai tsaya yi ba ya shiga. Baya falon, don haka ya wuce bedroom. Ganin yana kallo a system yasa ya fada bisa gadon yana mayar da numfashi. Dan saboda ɓacin rai ya manta ashe ko murfin motar bai rufe ba.